A gaskiya ba zan ce na koya zane ba, saboda kawai Allah ya sa kamar baiwa ce zan ce wanda Allah ya bani. Kawai ɗaukan abu nake kawai na fara zane, ban taɓa shiga class ba, ba wanda ya taɓa koya min. Sunana Aisha Muhammad Buba Masho, wadda aka fi sani da Sumayya Masho. Ni asalin 'yar jihar Yobe ce. Na yi primary school da secondary school ina duka a can jihar Yobe. Yanzu haka ina Yobe State University. Ina zane-zanen halittu da muke da su ne a duniya. Dalilin da yasa na fi son zane-zanen halittun nan shine ina so in nuna mutane wanda Allah bai ba su dama sun je su wajaje sun kalli abun nan ba, in kawo kusa da su saboda su kalli irin halittun da muke da su a duniya. To ai ni na fara zane-zane tun ina yarinya. Na tashi ina zane-zane, ko ma mene in na gani ina so in zana shi. Ina da drawing books wanda nake yi sosai, amma ban fara mai da shi a business ba har sai bayan lokacin corona tukunna na fara. Abin da ya sa da na girma na fi so in ci gaba da zane-zane shine ina so in buɗe wa mata 'yan uwana ƙofa da su ma wanda za su kalli abun nan za su iya fitowa su yi shi, tunda already suna da talent ɗin shi, amma ba su san ta yadda za a yi su fito su yi showcasing na wannan talent ɗin nasu ba. Ba zan ce na koya zane ba, saboda kawai Allah ya sa kamar baiwa ce zan ce wanda Allah ya bani. Kawai ɗaukan abu nake kawai na fara zane, ban taɓa shiga class ba, ba wanda ya taɓa koya min. Haka dai kawai baiwa ce zan ce. Aƙalla yanzu gaskiya ban san adadin paintings ɗin da na yi ba, amma dai za su kai kamar zuwa wani 50. To na zana abubuwa da yawa gaskiya a cikinsu. Na zana akwai jirgi wanda yake cikin ruwa, na zana ɗawisu, na zana akwai ducks wanda ake cewa agwagwa da Hausa. Sannan na zana abubuwa da yawa gaskiya wanda bila adadi. To a gaskiya wasu abubuwan da muke kallo ne a nan, kamar su bishiya, kamar ruwa ina kallon su. Wani abun kuma gaskiya ina dubawa ni ma a social media hakan nan in ga abun da zan iya zanawa a ciki. Tun da na tashi Allah ya sa min son zane. So zan ce tun da nake ƙarama ni Allah ya sa ni ina da son in na ga abu ina so in zana shi, ko in ban kalla ba zan iya imagining in mai da shi kamar haka. A gaskiya na samu ƙalubale wajen yin wani abu, saboda wani lokaci babu abubuwan da ake yin su zane-zane a garin da nake. To dole sai na aika an kawo mun daga Kano ko Abuja, wanda a hanyar da kawowa kuma abubuwa yana wani lokaci za a kawo abu ya ɓaci. To a haka dai aka kawo kuma ya zama asara. Na samu goyon baya daga wajen 'yan uwana sosai, sannan kuma na samu goyon baya daga Yobe State Government ma, su ma sun taimaka min sosai ganin na zo yanzu inda nake. Sakamakon wannan sana'an tawa na samu alkhairi sosai, saboda na samu mutane da yawa wanda suka zo su suka bani goyon bayan su. Sannan kuma gwamnatin jiha ta ita ma ta taimaka min, ta bani kuɗi na siya kayan aiki. To a nan dai na zana tsauni ne tare da dusan ƙanƙara, ga tsuntsaye a nan wajen, sannan ga ruwa da yawa yana tafiya ga shi nan yanda yake nunawa, sannan nan kuma bishiyoyi ne wanda na yi a kaman a gefe. Burina yanzu ina so in kalli kaina nan gaba yanda in an zo an ce a cikin North, ba ma North ba, Najeriya gabaki ɗaya, a ce ni ma ina sama-sama cikin waƴanda suke inspiring ɗin mata su fito su ma su showcasing na talent nasu.